Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 40. Zaran fara ta miƙe tana faɗin, "Mamma, maganar ki gaskiya ce wallahi. Ni dai ku yi haƙuri mamma, bara na je, duk halin da ake ciki za ku ji ni ta waya insha Allahu." Daga haka bata saurari cewarsu ba ta fice abinta don mamma ma ta ma direba da zai kai ta magana. Daga Anti Zakiya har mamma sun shaƙa, sai dai yanda mama ta haɗe gabas da yamma yasa su kasa cewa komai. Suna ji motar da ta ɗauka fara ta wuce ba don sun so ba. Tafiya fara Kano da kusan awa 6 wanda suka saka ya yi musu bincike ya iso gidan. Ko gaisuwar kirki ba su bari sun yi da shi ba, suka fara jera masa tambayoyi akan aikin da suka bashi. Sana halin Anti Zakiya ya sa bai ce komai ba, ya miƙa masu takardun hannunsa. Mamma da ta fahimci komai zai iya faruwa ta dakatar da mama daga buɗe envelope ɗin. "Ni kam da kun sallame sa ya wuce sannan zai fi." Babu musu mamma ta miƙe ta ɗauko masa sauran kuɗin aikinsa ta bashi. Ya ji daɗin hakan kuwa ya tafi yana musu godiya don ya tabbatar da a ce sai da suka duba babu abin da zai samu. Anti Zakiya ce ta fara cin karo da invitation ɗin walima da za a yi jibi idan Allah ya kai mu da liyafar cin abinci. Jikinta har rawa yake wajen miƙa ma mamma. Ita ma da ta ci karo da hoton Zinira da yake a take ta miƙe cikin rawan jiki tana kallon invitation ɗin. Wai shegen ash wani shegen ashar ta kwaso ta dire akan Baffa. Mamma da dariya ke neman kubce mata, ta yi saurin riƙo hannunta tana girgiza mata kai ganin ta doshi ƙofar fita. "Hindatu, ki natsu mana, faɗa mini me ke faruwa." "Ai komai ma ya faru Adda, ni Kabir zai raina mu hankali, ya san me yake kullawa akan Abdulmutallab, shi ya sanya ya ce mi mu yi game. Na rantse da Allah sai na nuna ma guy ɗin nan asalin kalo ɗina. Na shiga uku, shikenan an ƙwace mini yara na. Wallahi ba zan bashi ba, ko sama da ƙasa zai haɗe." "A'a, ba ma sai sama da ƙasa ya haɗe ba, kwantar da hankalinki," mama ta faɗa tana zaunar da ita a kujera. Amma ina, mamma zillewa take tana butsarewa, hawaye fal fuskarta, wasu na korar wasu, sai masifa take tamkar za ta haɗe harshenta. Tana ta rantsuwar sai ta maka Baffa kotu akan 'ya'yanta don ba za ta yarda ya raba ta da su ba. Kuma auren AK ta rantse sai ta raba shi da Fara kawai zai rayu. Anti Zakiya ma masifa take iyakar iyawa, sai dai ita mamma ba ta bi ta kanta ba don nata mai sauƙi ne. Da ƙyar mama ta samu ta taushi mamma akan ta bari sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu su je Kano ɗin su yi magana da Baffa. Sanin Baffa na matuƙar ganin girma da jin maganar mama yasa ta haƙura akan sai zuwa goben. Sai dai tana ta neman namba ɗin AK a kashe don dama mama ta saka shi ya kashe wayar. Baƙon na zuwa ta tura ma AK text message. A Kano kam lafiya lau fara suka isa, kasancewar dama shiri ne tsakanin AK da mama. Kai tsaye gidansa aka wuce da fara ɗin. Ta ji daɗin hakan don ba ta ƙaunar zuwa family house ɗinsu dama. Ta kwamace su yi zaman su nan su biyu har ta ji gaskiyar zance akan Little, don ba ƙaramin yaƙi za ta yi da zuciyarta ba wajen bin shawarar mama akan ta kwantar da hankalinta wajen AK. Shi ko AK duk da abin da ta yi masa na ƙin bin umarninsa da ta ta koma haka ya danne ya yi mata tarba da ta bata mamaki. Daga ƙarshe ma daga da suka shiga duniyar soyayya biye mata yi da ƙoƙarin danne damuwarta. Biye masa ta yi da ƙoƙarin danne damuwarta, amma duk da haka sai da ta tambaye sa ina ya samu gida. Murmushi kawai ya mata da kissing goshinta a AK ɗinsa da ta sani mai tattalinta da bata kulawa. Ya amsa mata da cewar, "Gidanki ne da ba kya son zuwa, ina fada dai komai ya miki." Fuska ta ɗan ɓata tana gyara kwanciya a jikinsa. "Mahero, ko ya mini me amfaninsa?
Tunda ba zama cikinsa zan yi ba. Dama ka sayar kayi wani hidimar da kuɗinka. Don ni nan da sati guda ma zan koma London. Wani shegen murmushi ya sakar mata da kashe mata ido ɗaya ce, "Yayi Mrs. Shira, ni fa shi yasa kike matuƙar burge ni." Yanzu yanda ya mata ɗin ya saka ta nishaɗi, ta ƙara ƙanƙame sa tana dariya. Daga haka suka sake komawa duniyar masoya, ƙasar ran kowa da abin da ya dame sa, sai dai suna ta ƙoƙarin ɓoye ma junansu bisa mabambantan dalilai. Washe gari tun da safe AK ya bar gidan bayan Khalifa da kansa ya zo ya kawo musu breakfast. Lokacin ma Fara na shan baccin gajiyar da ta sha a daren jiya, shi ma sai note ya bar mata suka fice tare da Khalifa. A can garin Danya kuwa a shagalin biki ake na gaske, dan dangin Maman Sadiq har safiyar yau zuwa suke yi. Haka ma abokan arzikinta na nan Danya sun ta zuwa mata baccin duk da zuwa yanzu da ta wuce da sanin su. Kusan 10 na safe sai ga DJ da kayan kiɗa da su Hanif. Dama sun haɗa ɗan meeting nasu, za su zo dan ya su cashe tun da yayansu ya hana su a Kano. Su dukansu suka taho, har Adila da 'ya'yan Uncle Ahmad da zuwa yau dai sun zama 'ya'yan gari ko dan halin su Hanif na barkwanci. Sosai isowarsu da DJ ya ƙara ma bikin armashi, don a take suka warware sauti, biki ya ɗau harama. 'Yan Danya suka ƙara shaidawa don su Minal da 'yan ɗan Musa filin rawa suka bi su Mus'ab suka dinga zazzaga musu liƙi. Yaran gari da na DJ na daka wawa. Al'amarin kamar wasa sai ga biki ya yi armashi, don ita Zinira har ma ta fara ji a ranta ko Mus'ab ɗin aka aura mata ne. Ta yi kyau cikin lace lemon green da ratsin orange. Minal ta tsara mata kwalliya, ta fito ɗas a amaryarta. Abin sha'awa da burgewa, gyaran da ta sha ya nuna kansa a fatarta. Da ƙamshinta da duk inda ta zauna sai ya cika waje. Ga lalle ta sha a daren jiya da ya yi matuƙar mata kyau. Ba don taso ba Jamal ya ja ta har tsakiyar fili inda su Saifuddin suka rufe ta da liƙin 'yan 200 sabbi fil. Ai sai ma bata san lokacin da ta fashe da kuka ba bisa dalilai masu yawa. Hakan dai suka yi sa yaya Gajeje ma zuwa ta fara ma Zinira ɗin liƙen 'yan 50-50 tana hawayen daɗi. Sai ga Sa'ada chewing gum da sweet ita ma da ta siya ta fara zazzage su akan Zinira. Aifa sai guri ya ɗau ihu da sowa don sun burge. Gwaggo Maryama ma shigowa ta yi nata liƙin. Su ma sai ga 'yan ɗan Musa suna nuna tasu bajintar, kowa daidai ƙarfinsa. Wani ma naira ɗari ɗari zai zo ya liƙa mata ya fita. Wani al'amari ya ƙuntata zuciyar Inna matuƙa har ta kai ta yanke jiki ta faɗi, sai da aka yi kama kama wajen kai ta ɗakinta. Sai Karima da Atine da Tinene da na nunkufurci ke cin ransu suka zauna da ita a ɗakin suna zage-zage, wai da biyu su Maman Sadiq suka zo suka kafa bikin ai dama a Danya. Duk da wasu a 'yan uwan Maman Sadiq ɗin sun ji, sai ba su kula su ba, don tun kansu taho an roƙe su ko sun zo don Allah kar su shiga sabgar Inna Asabe ko me za ta yi, don su dai farin ciki ne ya kai su, su je a yi a tashi lafiya a miƙa amarya ɗakinta. Da wannan ya sa suka share su. Su yaya Gajeje kuwa ba su san me ke faruwa ba, suna can ana shan DJ da su a wajen hankalin kwance. Shagali kam dai an sha sa, sai dai a ce alhamdulillahi. Zinira ta yi kukan daɗi, ta yi na damuwa, ta yi na godiya ga Allah. An sha hotuna kuma da mai hoto da su Mus'ab suka zo da shi. Zuwa ƙarfe 4 kuma sai ga motocin ɗaukar amarya sun zo. Kasancewar Zinira ta sha faɗa wajen iyaye da kakanni tun a daren jiya, sai ya zam yau sallama kawai aka kai ta ta masu baba da danginsa har ɗakin Inna da sai yanzu kowa ya san da faɗuwarta, amma kasancewar ta farfaɗo hakan bai hana su yaya Gajeje shirin raka ƙanwar su ɗakin ta ba, har da su Karima mai jego kuwa, don su ce sai sun je sun ga uwar da ake musu fariya da ita tukun. Inna bata hana su ba, don ita ma daga ƙarshe cewa ta za ta je duk da halin da take a ciki na alamar ciwo. Don ko gani ba ta yi da kyau saboda jininta ya hau sama ƙololuwa don damuwa da ruɗanin tashin hankali da take a ciki. Baba zai hana ta, Gwaggo ta ce ya barta, ai gara ta je ta gano komai da idanunta zai fi, amma ya ce.
Amma ya ce sam ba za ta je ba, sai daga baya sa je da amaryarsa idan Allah ya sauke ta lafiya. Ta ma ji da kanta, ba don taso ba, dole ta haƙura don da gaske tana a cikin wani hali, dannewa kawai take sanyi don kuwa ta ga ƙwaƙwaf, don kuwa ta ga ƙwaƙwaf. Amma tuna ga 'ya'yanta nan ya sa ta haƙura ta shige ɗaki tana kukan da bata so kowa ya sani ya gani ba. Tunda aka saka Zinira ta shirya bayan an dankara mata nasiha take rusar kuka da shiga tashin hankalin tunanin wane ne mijin nata. Don yadda Mus'ab ya nuna mata bai yi kama da miji a gare ta ba, sai dai idan sun ɓoye wani sai dai idan sun ɓoye ne har sai ta je can ta gani. Kasancewa an turo motoci babu laihi, kowa sai da ya samu wajen zama duk da wasu a matse suka tafi. Ga kuma motocin 'yan ɗan Musa su ma sun sake taimakawa don a ɗanya har 'yan gayyar soɗi da son ɗauko rahoto sai da suka bi. Motar da baba ya kama amarya Zinira kuwa ya saka da hannunsa, sabuwa ce dal a ledarta, Baffa ya ba da a ɗauko ta ciki. Ita da Gwaggo Laritu da wata Gwaggo Aisha 'yar ɗan Musa suka shiga, tana tsakiya. Adila na gaba kusa da Huzaifa da zai ja motar. Wasu a cikin bakin ɗan Musa za su wuce ne gidan Maman Sadiq, sai zuwa gobe su je su ga ɗakin amarya kafin su koma gida. Da haka motocin ɗaukar amaryar sun riga su Maman Sadiq tafiya, don su sai da suka yi zaman yin sallama da mutane da godiya ga baba sannan suka taho gab da mangariba. Zuwa lokacin motocin ɗaukar amarya tuni sun isa cikin Kano, Hashira's House, inda Zinira ke ta kwasar kuka har suka iso gidan. Gidan da take zaune a cikinsa matsayin 'yar gata ta dawo a matsayin amarya. Hajiya Iya da kanta ta fito ta tarbi inonta, bakinta kamar zai yage don fara'a. Zinira ta faɗa jikinta tana sakin wani sabon kukan ita ma, rungume ta ta cike da farin ciki. 'Yan kawo amarya ma sun samu tarba da mutunci da girmamawa, inda aka sauke su a sashen Momi don sassan gidan duk cike suke da baƙi. Hatta sashen Uncle Ahmad da matarsa ke ta baƙin rai, sai da Hajiya Iya ta tura baƙi da idan ma mutuwa za ta mutu matsalar ta ce, cewar Hajiya Iya. Zinira kuwa direct sashen Hajiya Iya aka nufa da ita. Baƙi kuwa aka sake karrama su da lafiyayyen abinci mai rai da lafiya. Ai kam su kam warshat, don babu wanda ya ma kansa mugunta, ci suka yi nak, banda Tinene da ta fara ci ta hau amai. Wannan abu ya ba mu kowa mamaki har aka shiga kallon kallo. Amma gudun ta da zaune tsaye, Gwaggo Laritu da ke kallon Tinenen gabanta na faɗuwa ta janye ta gefe tana sanar musu shawara ce tema Tinene mugun kamu. Shiru dai kowa ya ba don bai da abin faɗa ba, musamman masu yaya gajeje da tsoron su ya fito ƙarara a fuskokinsu suna bin Tinenen da kallo. Bikin mata ya ci gaba da gudana a cikin gidan, don sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za a yi walima da liyafar cin abinci. Su yake kuma bayan isha'i za su yi fatin da su Huzaifa suka shirya, wanda sai a yammacin yau ya san da shi. Faɗa ya ta yi su Dr. Mahmud na lallashinsa, sai da ya ji iyakarsu maza ne kawai ya samu natsuwa ya sassauta masifar yana mai da numfashi. Dole ba dan ya so ba ya shirin cikin ɗanyar shadda bayan sallar isha'i suka tafi hall ɗin da fatin zai gudana. Bayan ya ma fara dabara irin na maza akan zai je bikin wani abokinsa ne, sanin baya zuwa irin waɗannan abubuwan da ita saboda kishi yasa bata ko damu ba. Sosai yake yi matuƙar mamaki da ganin abokansa waɗanda ma shi ko bi ta kansu baya yi yanzu. Haka ma abokan harkar business ɗinsa da ke a nan Najeriya. Dole dai ya ware ya shanye mamakinsa ya shiga ba su hannu suna gaisawa da taya shi murna tare da masa ƙorafin ba a gayyace su ɗaurin aure ba, sai fatin da babu amarya, babu 'yan mata amarya, balle uwar gida. Murmushi kawai yake, bai iya cewa komai don bai da abin faɗar. Daga haka komai ya kasance a nutse cike kuma da burgewa. Dan abu ne na masu aji, sam babu wata hayaniya. An ci an sha an sake taya ango da amarya murna da musu fatan alkhairi. Zuwa 10 taro ya tashi lafiya, kowa yana san barka. Baƙi suka koma masaukin su, masu gidaje a nan Kano suka kama gabansu. Sosai yake ji daɗin fatin nasu kuwa, don ko ba komai ya haɗu da tsaffin abokansa da uzurorin rayuwa ya sa shi mantawa da su. Ko da ya ɗan leƙa gidan nasu bayan sun tashi, kasa zama ya yi saboda hayaniyar 'yan biki. Wai a hakan ma Wasu sun yi barci saboda gajiya. Dole ya masu Baffa da Uncle Ahmad da suke nane da juna sallama ya gudo gida. Lokacin da ya shigo gidan fara ta yi bacci, don haka shi ma kayan jikinsa kawai ya zare yi wanka da neman makwanci, sake-sake fal a ransa, musamman fargaban zuwan su mamma gobe idan Allah ya kai mu da mama ta sanar masa. San baya son mamma ta zo ta da hankalinta a cikin wannan taron mutanen 'yan biki, shi yasa tun ɗazun abin ke damunsa, da ƙyar yake ta faman tausar kansa. Yau suka yi niyyar tahowa, mama ta sake lallaɓa su akan su zauna zaman shirya abubuwa yanda za su iya tunkarar Baffa. Dan sun yi aniyar tahowa su shiga garin Danya da aka ce musu amarya take kafin su wuce Kano. Hakan ya sa mamma kautar da hankalinsa har amarya ta isa ɗakin ta lafiya, sannan ta san dai idan ma sun zo a gobe insha Allah aikin gama ya riga ya gama. Washe gari aka tashi da shirin gagarumar walima, wanda daga ita kuma sai miƙa amarya Zinira ɗakin mijinta. Zinira da ta kwana a ɗakin yake ita da Adila kuwa da zazzaɓi ta tashi. Amma tana ta daurewa don har wasu 'yan sauran gyara da suka rage Hajiya Falmata ta yi mata a daren. Tsabar gyaran da ta sha maranta har wani ciwo yake mata. Haka dai ta ci gaba da daurewa har Hajiya Iya ta shigo ɗakin domin duba ta. Don Adila da ke fashin sallah ma ko tashi a barci ba ta yi ba. Sun gaisa da Hajiya Iya take tabbatar take tattaɓa ta ganin duk ta yi wani iri. Kai Ino, ai zazzaɓi ne a jikin nan naki ko? Haka kika kwana da shi ma ko? Cikin yar shagwaba da suka sa mata Hajiya Iyan ita da su Jamal ta ɗaga mata kai, idanunta na cika da ƙwalla. Sannan Hajiya Iya ta shiga jera mata kafin ta taimaka mata ta shiga bayi don ta samu ta yi wanka. Ko da ta yi wankan ta samu ta shirya cikin atamfa sabuwa ƙal da ta amshi jikinta ɗas ta fito a amaryarta. Adila kanta da ta farka sai yaba kyan da ta yi take yi. Murmushi kawai Zinira ke yi don sosai take ganin girman Adila ɗin, kasancewar ba ƙarama ba ce. Sai dai kawai Allah ya bata ƙaramin jiki, ga kuma yanayin inda ta tashi rayuwar Turai. Don ita Hausar ma ba iyawa ta ba, tunda ba zuwa Najeriya ɗin mamma take bari ta yi ba. Iya lokacin da su magana da iyakacinta da su magana da Turanci, sai kawai AK da ke iya jin yaren mamma na Larabci sukan yi. Shi yasa ba sa shiri da Hajiya Iya sosai saboda takaicin Adila ɗin bata iya Hausa ba. Ti Hajiya Iya ta kawo mata ta sha da magani ta sake kwanciya kafin lokacin walimar. A Katsina kam ko breakfast ɗin arziki ba su zaman yi ba, suka kamo hanyar Kano. Lokacin da suka iso gida ana ta kwasar mutane zuwa katon hall ɗin da za a gudanar da walimar. Yanda anguwar ta rikice da kai kawo motoci masu kwasar mutane yasa dole su mamma suka fakin tun a waje. Mama ce kawai ke dauriyar gaisuwa da mutane, amma mamma da Anti Zakiya suna ta shan ƙamshi. Ko da suka iso cikin gidan sun sami Baffa tare da baƙi, yana ko ganin su ya bar baƙin da Uncle Ahmad ya nufo su fuskarsa ɗauke da murmushin da ya sake fusata mamma. Aiko ta yi kicin kicin da rai tamkar za ta fasa ihu, sai dai bata ce komai ba bisa ga gargaɗin mama da ta suka sha. Duk yanda Anti Zakiya ta so nuna halin nata ga Baffa kasawa ce, don wani irin kwarjini mata da cikar kamala. Dole ta yi ƙasa da kanta tana gaishe shi da girmama, shi ma cike da fara'a ya amsa mata har ta tsokanar ta. Yanda mamma ta ɗauke kanta daga gare sa haka shi ma ya yi tamkar bai ganta ba. Cikin girmamawa ya ce ma mama su shiga ciki mana. Murmushi ta masa ya gaba suna bin sa a baya har sashensa ta can baya da ƙofar falonsa ta ainihin bedroom ɗinsa take. Don ya san a can ne kawai abu babu wani hayaniyar mutane da hankalinsu zai kai kansu saboda wutar bala'in da ya hango a idanun mamma. Kafin su shige ya aika Jamal da suka ci karo ya sanar ma Hajiya Iya zuwansu. Daga nan ya wuce a haɗo abinci a kawo musu. Mamma za ta yi magana cikin masifa mama ta dakatar da ita da idanu. Dole ta ja bakinta ta shiru tana haɗiye zuciya. Cikin ƙanƙanin lokaci Hajiya Iya ta ƙaraso tare da su Bahijja da ke ɗauke da abinci, suna ajiyewa suka gaishe su suka fice. Mama da Anti Zakiya ne kawai suka gaida Hajiya Iya, mamma kuwa sai da mama ta tsare ta ta harare ta sannan ta gaishe ta da ƙyar. Hajiya Iya bata damu ba kam, Don ba yau bane farau. Yanda Hajiya Iyan ta nuna rashin damuwarta ya ƙara zafar mamma ta fara magana a kufule. Kabir, meye wannan ke nufi? Ta yi magana tana ajiye masa invitation card a tsakiyar center table. Uncle Ahmad da ya shigo falon ne ya ɗauka ya duba ya maida ya ajiye. Kasancewa shi ma ɗan zafin kan ne, a gadarance ya ce mata, katin gayyatar walimar liyafar cin abincin auren gudan jininmu ne mana. Kallonsa ta rai a ɓace tana juya idanu. Kai kuma ban sa da kai ba, mijin ta ce. Ka ji da taka matsalar kafin ka tsoma baki a wata wasu. Hakan na nuna miki cewar wanda ta maida ne mijinta ce ɗin ta fi ki komai, tun da ke kin kasa maida yayana mijinta ce ɗin saboda ƙarancin kyakkyawan nazari da kishin hauka da ke damun ki. In banda abin ki da ta yaya kike tunanin raba 'ya'ya da mahaifinsu ta ƙarfin tsiya? Ke ya raba ki da naki har suka bar duniya? Wallahi Ahmad ka kiyaye ni, ka san na fi ka zafin kai. An ki kiyayar taki, ki yi duk abin da zaki. Za ko ka ga me zan yi ɗin. Don wallahi wannan auren kun ɗaura banza sai na raba shi. In banda son zuciya, ta ya yaro yana zaman sa lafiya da matarsa za ku ƙaƙaba masa auren yarinya ba ƙauya mara galihu? A fusace Hajiya Iya ta katse ta da faɗin, a rashin galihun nata shi ɗan naki ya gani yake so, tunda har ya iya yi ma yarinya ciki a waje ta haihu, ita 'yar son naki bata haifa ba. Hindatu, ki kiyaye ni wallahi. Ina ɗaga maki kafa saboda ɗanki, amma ina ga wannan karan sai na fito miki a Aminata. Modibba ne dai ya dawo gidansu. Modibba dai ne ya dawo gidansu kenan. Daga shi har 'yar uwarsa babu kuma yanda kika iya. Idan buƙatan kasancewa kike da su, ke ma sai ki dawo gidan ubansu ki zauna cikin kishiyoyin da kike gudu. Dan daga yau na yanke shawarar Modibbo ya dawo ƙasar nan da zama kenan da iyalansa. Idan kin gansa a wata ƙasa sai dai ya je harkokinsa ko gaishe ke dawo wallahi. Tsabar yanda zuciyar mama ta kai makura a hassala sai kawai ta fashe musu da kuka. Wallahi ba zan yarda ba, ba zan yarda a raba ni da 'ya'yana ba. Tunda ni ce na haifi abuna bayan wahalar renon cikin su da na sha. Ita mata Ahmad da ta ƙwace miki shi, ya me ya sanya kika kasa komai sai ni zaki bi ki sa ma ido akan nawa 'ya'yan? Hindatu. Baffa ya daka mata tsawa, jikinsa har rawa yake yi na ɓacin rai. Murmushi Hajiya Iya ta yi da ɗaga masa hannu, ta duba mama da kyau tana faɗin, ita ma ba ƙarfi na tafi ba, kamar yadda kika ɗauke su Modibbo muka barki, yanzu kuma lokacin dawowarsu cikinmu yayi. Ita ma lokacin da zan nuna mata ni na haifi Ahmad ɗin yayi ai. Wallahi ni kuma na yi alkawarin yin amfani da ƙarfina na uwa wajen raba wannan auren. Ɗa kuma da suka haifa a waje zai mini bayani ne dalla-dalla don ubansa. Ran mama da ya yi matuƙar ɓaci a abin da mammai ke yi bayan sai da ta kwaɓe ta kafin su taho ta kama hannunta. Ta maida ta ta zaunar da ita a fusace. Hindatu, wai me ke damun kanki? A gani na kamata yake natsu a yi magana ta fahimta, amma kin zo kina ma mutane shirme. Ki fa sanin yanda kike da haƙƙi a kan su Adila, haka shi ma mahaifinsu ke da haƙƙi a kansu. Ya kuma yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi miki kawaici a kansu. Ai idan kina son yaranki su kasance da ke ba sai ta hanyar ƙarfi da ko iko batun da su ma sun san ke uwa ce a gare su. Maimakon ki damu da jin ta yanda aka yi Abdulmuɗallab ya samar da yaron yarinya a waje, ke damuwarki kawai 'ya'yanki za su suɓuce miki. Haba, wane kalar son kai ne wannan? Kuka sosai mamma ke yi ta ce, haba Adda, kina faci yanda suka haɗa kai za su yi mini taron dangi. Yaya za su ma yaro aure ba da sani na ba? Haka ake rayuwa? Ke sanda kika yi masa aure ba da sanin mu ba, wace gadara ce baki mana ba? Baffa ya katse ta a fusace, ransa a kololuwar ɓace ya ci gaba da faɗin, Hindatu, idan kin manta bara na tuna miki. Matar da Adnan ke aure, kar ki manta, sai ana gobe ɗaurin aurensa da ita kika faɗa mana. Amma duk da ranmu ya ɓaci, inna ta tilasta mana haƙuri mu barki tunda aure ne. Yarinya kuma ‘yar uwarki ce, haka muka danne zukatanmu muka amshe ta a cikinmu da hannu biyu, amma kika ɗora ta akan keken ɓera wajen nuna mata mu ɗin mutanen banza ne, ba ma son ki da ƙaunarki. Sai kuma a yanzu dan mun maimaita abin da kika aikata za ki ji zafi?
Ai da ma na faɗa miki ‘'ya'yana sai sun dawo gare ni tunda ke baki san mutunci ba. Burin ki kawai ki nisanta su da ni da ƴan uwana, to mu zuba ni mu gani. Dan halakka fasa ni da ke a garin nan. Mamma za ta sake magana, mama ta dakatar da ita da sauri. Ku yi haƙuri Kabar, tabbas Hindatu ta aikata laifi, amma ina son ku fahimce ta ita ma. Kun san a duk sadda mace ta rabu da uban 'ya'yanta, babban fargabanta shine barin masa 'ya'yanta wata ta zo ta cuta musu, ko shi uban ya nisanta su da ita. Na tabbata wannan shine fargaban Hindatu tun a wancan lokacin da yanzu haka, amma ba wai hakan na nufin ina goya mata baya akan abin da take yi ba. Na son ganin ita ta nisanta su da ku ba, duk da kawaicin da kuka yi mata na tsayin shekaru. Ina son dan Allah a wannan gabar mu haɗu wajen yafe ma juna, mu kuma fahimci juna, don mu duka muna da ƙarfin iko akan Adila da Abdulmutallab, sai dai hakan ba yana nufin mu ci gaba da raba hankalinsu ba da ƙarfin iko da Allah ya bamu akan su ba na iyaye. Tsit falon yayi don maganar mama ta yi tasiri a zukatansu, sun kuma san gaskiya ta faɗa. Hakan yasa AK da ke tsaye tun ɗazun daga bakin ƙofa ya ƙarasa shiga. Zama ya gaida su ba tare da ya yarda ya haɗa ido da kowa ba, don ransa a jagule yake babu daɗi. Mama ce ta dube sa da kulawa. Abdulmutallab, na san duk kaji me ke faruwa, sai dai jin naka ba a ne mai mahimmanci ba shine mai mahimmanci ba. A yanzu mu mun fi buƙatar son sanin a ina aka haihu a ragaya game da haihuwar yaro mai sunanka. Iska ya ɗan fizzas kansa a ƙasa. Mama, wallahi ni ma ban sani ba. Kamar ya baka sani ba? A ruwa ake shan ciki balle ka ce mana ita ma a can ta sha. Anti Zakiya ta yi magana karon farko tun shigowarsu a hasale. Tabbas ba a sha, amma ina ga ita kam dai a can ta sha shi, don ni dai ban taɓa tarayya da wata mace bayan matata ba. Allah shine shaidata, sannan ban taɓa ganin yarinyar nan da idanuna ba sai a gidan nan. Amma kuma tabbas na yarda Abdulmutallab ɗana ne. Ina kuma kan binciken ta yanda aka samar da shi insha Allahu. Shiru falon ya yi tsawon lokaci, sai Uncle Ahmad da wani tunani ya zo masa a zuciya, don shi dai shaida ne akan AK bai iya ƙarya ba, ya ce, Abdulmutallab, maganar nan ba wadda mutane za su ɗauka ba ce balle su fahimce ka. Amma sai nake tunanin ko kun taɓa yunƙurin yin wannan dashen na zamani da ake ta nusar al'ummar musulmi rashin amfaninsa. A karon farko yake ya ɗago ya duba ya dubi uncle ɗin nasa da rinannun idanunsa, haka ma mamma da Anti Zakiya a razane suka dubi Uncle Ahmad, har hakan ya ba ma mama da Hajiya Iya mamaki. Da sauri yake ya girgiza masa kansa. Wallahi uncle, ni ban taɓa son hakan ba, don baya ma burge ni. Na tabbatar idan Allah ya so zai bani, da bai bani ba kuma ƙila haka shine mafi alkhairi a gare ni. Cikin jinjina kai Uncle Ahmad ya ce, na yarda da kai Adnan, don baka taɓa min ƙarya ba. Sai dai wannan al'amarin na buƙatar bincike, musamman ga matarka. Ko ta taɓa wannan yunƙurin aka samu kuskuren ɗaukar sperm ɗinka aka saka ga ita yarinyar ba da sanin ku ba. Ku duka tunda wannan matsalar kan faru saboda son zuciyar wasu likitocin, ko kuma daga likitocin matsalar take baki ɗaya. Wani irin mugun tari ne ya sarƙe Anti Zakiya har sai da aka bata ruwa. Ita kanta mama sai zufa take gogewa a kaikaice. Cikin rawar murya ta ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta yaya za a yi yunƙurin hakan shi ba da saninsa ba? Kuma shi da ke a London, yarinyar na ƙauyen Katsina, ta yaya hakan ya zai faru? Ya dai zauna ya tunani ko wani akasi ya taɓa faruwa. Hajiya Iya da zuciyarta ke ta kai kawo da nazarin kowa a wajen ta ce, ina gato wannan maganar babba ce gaskiya. Mu ajiye ta a yanzu, idan an gama biki lafiya sai mu yi ta a tsanake, don yanzu haka ga Huzaifa na ta kira na, kun san ana jiran mu a wajen walimar can. Babba da shi kansa tunanin zuciyarsa ya fara canzawa daga alaƙar zargin yake da yake har yanzu zuwa zancen ɗan uwansa, cikin gamsuwa ya ce, hakan shine daidai inna. Tabbas a wannan gabar su ma su mamma sun fi buƙatar tsayuwar zancen su sami dama da sararin yin nazari. Don haka duk suka amince, sai dai ba su so zuwa wajen walimar ba. Mama ta takura musu akan sai fa sun je ta dole, ko shi ma AK ɗin zai ji sanyi a ransa ai. Gudun zargin wani abu daban daga AK ya sa su yarda za su je.
Don ya tsatsare su da idanunsa da gaba ɗaya suke a birkice da abubuwa kala-kala da shi ma bai san adadinsu ba. Sun isa katon hall ɗin da za a gudanar da walima and liyafa cin abinci rana ɗaya rana da ya ƙawatu matuƙa, ya kuma cika tab da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga manya-manyan malamai da za su gabatar da lectures. Sashen mata daban, na maza daban daban, babu ruwan wani da wani. Haka ne ya sama ma AK natsuwar da yake buƙatar samu. Suna isuwa aka gabatar da addu'a da suka shafi komai na rayuwa bayan ma'auratan kafin a fara abin da ya tara mutane. Malamai sun ragargaza lectures masu ratsa jiki akan aure da zamantakewar rayuwa da ta saka jikin mutane da yawa yin sanyi. Zinira amarya da duk da ba ta san waye mijin nata ba, ta sha kuka ita ma. Lectures ɗin kuma sun shige ta matuƙa. Lokacin sallah na yi aka fita aka yi sallah a zuhur, sannan aka dawo aka ɗora da cin abinci. Hakan ma dai malamai na ci gaba da aikin su har zuwa la'asar da aka rufe da addu'o'i fatan alkhairi ga ma'aurata da mu da muke a gidan auren, sannan aka tashi. To masu sauraro, bari duka in dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.